Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar da kuke gani, mun rubuta janyewar Aujara. Aujara ya samu mafita daga taskun da ya fada ciki na jarabawar da Allah ya yi masa da ƙaddarar da ya fada ciki. Ya faɗi tauhidi daidai. Wannan shine shi bala'in da Allah ya jarrabe shi da shi, yanzu ya rasa inda zai sa kansa. ‘Yan uwansa ma hankalinsu ya tashi, suka rasa inda za su sa kansu. Aujara ya fada cikin bala'i. Menene bala'i? Ya ce ba a bautar kowa sai Allah. Sannan ya kore ibada daga bayan Allah da suka fi kowa girma da daraja a cikin halittun Allah, annabawa da manzanni, ya faro ta kansu, almu'azzamina, duk wanda ake ganin girmansa, ake ganin darajarsa. To in aka tashi kore cancantar ibada, ta kansu ake farawa.
Allahu akbar.
To sai ka gamsu cewa lallai abin ya tabbata ga Allah shi kadai. To wannan datarwa da Allah ya yi wa wannan tsoho, Allah ya yi masa kyauta, baya son tauhidin nan, baya son ya faɗa, ‘yan uwansa ba sa ƙaunar tauhidin nan, ba sa so su faɗa, amma Allah cikin falalarsa ya murɗa bakin Aujarad, maimakon ya faɗi Tijjaniya sai ya faɗi musulunci. Maimakon ya faɗi shirkar da yake so, sai bakin nasa ya tafi kan fitra, fitratallahi allati fataran nasa alaiha. Saboda bakinsa halittar Allah ne, wannan bakin Aujaran da kuke gani halittar Allah ce. Allah kuma ya wato ya yi fitra, fitrar da Allah ya halicci bayansa akai ita ce tauhidi.
Allah.
Ina fata muna fahimta. Sai dai Tijjani ko Inyas yuhawidani au yunasrani au yu abin nan.
Tijjani.
Tijjaniyanihi ko?
Tijjani.
Tijjaniyanihi, yawa. Ina fata muna fahimta jama'a. Sai ga wannan tsoho a bakinsa ya faɗi tauhidi. To wai wannan tauhidi da ya faɗa sai ya zama wannan shine bala'in da ya tsinci kansa a ciki.
Kaifa yu'min.
Wannan tauhidi da bakinsa ya faɗa sai zama shine musibar da ƴan uwansa suke ganin ya jefa su a ciki. To sai suka tsaya suka ce to a nemo mafita. A nemo mafita. Ba dama dai yanzu mu zo mu ce ko annabi da muka ce 2023, muka ce zagin annabi ce 2023, ba dama yau mu kalli idan duniya mu ce yanzu tunda Aujara ya faɗa mu laɓe mu shiru ba mu ce komai ba.
Kaka. Dole mu magana.
Saboda a wancan lokacin gaskiya mun tashi hankalin al'umma, su sun sani.
A ƙwarai.
Suka ce mun yi wa al'ummar musulmi ƙarya, mun tashi hankalinsu, mun ce musu duk wanda ya ce ko annabi wannan jininsa ya halatta, arne ne, ya kafurta, ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta. To gaskiya suka ce da kunya Aujara mu ja baki mai shiru. Da haka ba mu da mafita Aujara, kuma mu kaga Aujara kai namu ne, ba za mu iya fitowa mu ce jininka ya halatta ba.
In ji maɗatai.
Eh, ba za mu zo yanda muka zo muka ce waɗancan a Wahabiyawa ne jinin su ya halatta, kai Aujara ba mu da damar yanzu mu zo mu ce jinin ka ya halatta. A ɗauki makami duk inda aka ganka a jinin ka ya halatta. To gaskiya mafitar da ta rage mana Aujara guda ɗaya ce, shine kawai Aujara ka fito kawai ka cewa al'ummar musulmi bakinka ne ya yi siɓil da baka ka faɗi tauhidi, amma bari ka koma addininka na Tijjaniya na shirka.
Je kai shi. Allah.
Suka ce masa kawai wannan ita ce mafita.
La ilaha illallah.
Kawai ka zo ka ce kuskure kai kuma ka janye wannan magana ta tauhidi.
La ilaha illallah.
Wannan magana da ka faɗa cewa a kore ko annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato duk girmansa da cikar darajarsa ko shi, saboda ana fara ne da al-mu'azzam, ana korewa, ana farawa da al-mu'azzamin, ababan girmamawa, ababan da ake kallon su da daraja.
To sai a faro ta kansu. To wannan ko annabin da kace Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai a bauta masa ba tare da Allah, kai suka ce masa wannan kalmar da kai amfani da ita ta fito da tauhidin yadda ya kamata.
Zai zama an gane addinin.
Za a gane tauhidi, za a gane aqidar da manzo Allah ya zo da ita. Gaskiya Aujara, ka zo ka janye.
Kuma wata tijjaninka.
Ina fata muna fahimta. Janye wancan magana da ka faɗa, gaskiya tauhidin ya fito fili. Ga Wahabiyawa nan ma suna ta murna, sun zo suna ta yaɗawa. To da haka maza ka zo ka janye tauhidin nan, zo ka faɗi Tijjaniya, ka faɗi shirka. Kun gane abin da ya faru, jama'a? To sai Aujara ya amsa kiran yan uwansa yan Tijjaniya don ya fitar da su daga tasku, domin sun shiga tasku gaba ɗaya, an sa su a wani abin nan, wata kwana wacce ba su da zaɓi, sun shiga uku: ko dai imani da tauhidi, ko kuma su nemi mafita su koma Tijjaniya. To ga mafitar su nan, shine Aujara ya zo ya ce ya janye waccan kalma ta tauhidi da Allah ya gudanar a harshensa, wacce ba zaɓinsa ba ne.
La ilaha.
Allah ba zaɓinsa ba ne. Tauhidin ne Allah ya gudanar da ƙarfin ƙudura ta Allah. Allah ya cizgi tauhidin daga bakinsa, bakin ya faɗa. Bai niyya ba.
Gashi ya zo ya faɗa.
To da haka ya zo ya ce jama'a suɓul da baka ne, shi ma wallahi gani ya bakinsa ya imani da Allah, shi ma gani ya bakinsa kawai ya zo ya faɗi tauhidin nan. To ina mafitar da 'yan Tijjaniya suka zaɓa wa kansu? Ina mafitar da 'yan uwan Aujara suka bashi don ya samu mafita, su ma ya sama musu mafita? Shine ya zo ya janye. To amma fa wato har yanzu fa ana nan, har yanzu fa ba a samu mafita ba. Ina fata muna fahimta ko? Malam Bahaushe ya ce rina a kaba, ko da sauran rina a kaba.
Eh, zaune ba ta ƙare ba.
A tsuguni ba ta ƙare ba.
Zaune ba ta ƙare ba.
Tsuguni ba ta ƙare ba, Aujara, saboda me? Saboda gaskiya har yanzu dai bala'in yana nan. Bala'in da kuke neman ku cire kanku daga ciki har yanzu yana nan. Ka san menene, Aujara, inda ka samu matsalar? ‘Yan uwanka a 2023 da kai karan kanka, jawaban da kuka yi wa al'ummar musulmi, kun ce duk wanda ya faɗi wannan ko annabin ba nema ake ya zo ya ce ya tuba ya janye ba.
Haka kuka ce.
Kuka ce wannan ba zai wadatar ba, magana ce ta ko ya tuba ya janye jininsa ya halatta. Ai ba ƙarya muka yi muku ba, ga al'ummar duniya na. Jama'a, ba kwanan 2023?
Haba Farfesa Aujara.
Jama'a, ku nake tambaya. Al'ummar musulmi a Afirka da duniya, 2023 kuna ina? Kun je lahira lokacin sai 24 kuka dawo, ko kuna nan? In dai kuna nan, kun ji abin da su Aujara suka faɗa a wannan lokacin. Sun ce wai zuwa za a yi a tuba a janye, ko cewa suka yi duk yanda aka yi jininka ya halatta?
Yawa, kawai jini ne ya halatta.
Jini ne ya halatta. Sun ce ba a iya tuba.
Ba a iya.
Saboda ko annabi zagin annabi ne. Haka ne, Aujara?
Shi ko zagin annabi.
Ko annabi zagin annabi ne. Zagin annabi kuma in kai ba a tuba, jininka ya halatta. Ko ka tuba, jininka ya halatta. To Aujara, yanzu abin da ya rage sai ka ce eh, na yi tuba na janye, na gane ko annabi da na faɗa zagin annabi ne, ɗaya.
Ka je maɗatai.
Yanzu abin da ya rage shine su maɗatai su zo su yi min abin nan, su yi min iqamatul haddi. Su maɗatai su zo su tsayar min da haddi, shine jini na ya halatta, saboda abin da na faɗa taɓa darajar annabi ne, taɓa darajar annabi kuma ba a tuba. Ko ka tuba jininka ya halatta.
Wallahi haka maɗatai ya faɗa.
Yanzu abin da ya rage, ko ka tuba jininka ya halatta, wannan ita ce ƙalubalen da ya rage muku.
Shine matsala yanzu dai maɗatai rayuwa.
Ka gane abin nan, ya kake da suna, Aujara? Aujara, da kai da maɗatai, wannan shine ƙalubale guda ɗaya da ya rage muku. Duniya tana kallon ku. Yanzu abin da ya rage shine ko ka tuba jininka ya halatta. Ko ka tuba jininka ya halatta, kun sauka daga kanta. Ku yi jawabi, ku yi bayani cewa yanzu tunda dai Aujara ya zagi annabi, to yanzu hukuncin zagin annabi ya canza. Yanzu in ka tuba shi kenan. Da ne kafin Aujara ya zagi annabi ya zama na ko ka tuba jininka ya halatta.
Amma tun da ya za
Amma tun da yanzu an samu Aujara ɗan Tijjaniya ya zagi annabi, to yanzu in ka tuba jininka bai halatta ba. To wannan shine sabon karatun da ya wajaba ku zo ku yi wa al'umma. Ni yanzu taimaka muku nake, ina nuna muku gaɓoɓin karatun. Haka ne, Malam Habibu?
Ni ka san dama ni taimako na saba. Ai ko an san ni da taimako ko?
Ya kamata Maɗatai ya fito ya jawabi.
Eh, ni na saba taimakawa.
A za ba taimaka.
Don haka ni taimako nake muku. Yanzu abin da ya rage muku 'yan Tijjaniya shine ku yi wa al'umma bayani cewa yanzu abin da ya canza, eh, ko annabi zagin annabi ne. Yana nan a zagin annabi yanda yake 2023, haka yake 2026, ko annabi zagin annabi ne.
har yanzu To kashe auren.
Amma yanzu abin da ya canza shine abin da muka faɗa na cewa in ka zagi annabi ko ka tuba jininka ya halatta. Yanzu wannan ta canja 2026. A 2023 ne ko ka tuba jininka ya halatta.
Ya Tijjaniya.
Ka gane, Malam Habibu ba?
Amma a 2026.
Yanzu 2026 in ka zagi annabi ka tuba shikenan yayi.
Ba matsala kawai.
Haka ne Maɗatai? Ai kun shiga uku Maɗatai. Ai ba wanda zai ƙi gaskiya bai zama ya shiga uku ba. Ba wanda zai sauka daga kan abin da manzon Allah ya zo da shi sai ya shiga uku. Wallahi tallahi kun shiga uku. Ka gane? Iya wannan ya isa ya bayanin tsiraicinku da al'aurarku da ƙaryarku ta ƙaunar annabi da kuke wa al'ummar musulmi, wasu suna gazgata ku.
Wasu suna roƙo.
Waɗanda ba su san ku ba. Waɗanda ba su san ku ba, kuka zo kamar raina ce kuna annabi ya Rasulallahi, khairul khalqi ya Rasulallahi, sayyidu wane ne, kaga suka makale murya ɗin nan, sai wasu al'ummar musulmi masu kyakkyawar zuciya sai su ɗauka da gaske ne.
Su ɗauka da gaske ne wallahi haka.
Wallahi tallahi. To mu mun san yan iskan, ku dinga tambayar mu al'ummar musulmi, wallahi ƙarya suke yi.
Duk wanda ya maka
Ina ka'idar cewa ko ka tuba jininka ya halatta? Yau babu ita 2026 saboda yau ɗan Tijjaniya ne ya zagi annabin. Tunda da kun yi bayanin kuna nan akan ko annabi zagin annabi ne.
Eh mana, har yanzu ya ce ko annabi zagin annabi ne har yanzu.
Kun san yan Tijjaniya, kun san yan Tijjaniya, wannan gabar wallahi ana za a sa ku a kwana, al'ummar musulmi suna jiran ku, wallahi sai kun yi bayani, wallahi sai kun yi bayani.
Dole ne fa.
Sai kun yi bayani.
Ba yadda za a yi wannan matsalar ta ɓace.
Wallahi ba za ta ɓace ba. Wallahi Wannan matsalar sai kun yi wa al'umma bayani.
Duk kullum jama'a buɗe yake.
Ina maganar ko ka zagi annabi ba a tuba? Eh, mun ji kuna nan yanzu akan har yanzu ko annabi zagin annabi ne ko? Tunda shine dalilin janyewar Aujara. In ba zagin annabi bane zai janye?
Shi ai a
Ya zo, bari ku ji, za ku ji daga bakinsa. Ya zo ya janye, Malam Habibu.
Ya janye, ya ce.
Ya janye, ya gano ba sibil da baka yayi, zagin annabi yayi da ya ce ko annabi.
Ya ce
Dan haka ya zo ya ce ya janye wannan kalma. To dama zagin annabi janyewa ake yi ko kuma ko ka janye jininka ya halatta? Ina karatun cewa in ka zagi annabi ko ka tuba jininka ya halatta? Yau babu shi saboda ɗan Tijjaniya ne ya zagi annabi. Ya kula antattu, yau babu wannan karatu saboda ɗan Tijjaniya ne ya zagi annabi. Yau ana iya tuba. Yau in aka zagi annabi, ashe dama zuwa ake a janye a social media. In ka sa data ta 300 kawai sai ka zo ka janye, shikenan. Annabi fa ka zaga, kuma data 300 shikenan ta fushe ka, kawai ka zo ka ce ka janye. Ina maganar da kuka yi ta yi 2023, ko ka tuba jininka ya halatta? Banda Aujara, banda ɗan Tijjaniya, ku zo ku ba da amsa na wannan shine kalubala. Kafin nan jama'a, ga Aujara, za mu zo za mu danna wancan sautin nasa na janye ko annabi da bayanin tubansa. Za mu danna wannan, amma kafin mu danna wannan, ga wannan.
Allah ce mana yi a cikin Alkur'ani: walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, da cewa su muminai musulmi za su zalunci kawunan su ta hanyar yin zunubai da yin laifuka da yin abubuwan ba daidai ba, ja'uka, sai suka zo wajen ka ya Rasulallah, da suka zo wajen ka sai suka nemi gafara Allah.
Kafa yake cewa ko?
Fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wa taghfara lahum rasulu, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa baki a wajen neman musu gafara a wajen Allah. Ba manzon muke neman ya gafarta mana ba. Ba in ka ga wani ya ji ya ce annabi yana neman ka gafarta min, to kai mai uzuri, wata bai gane me ake faɗa ba.
Ayya.
Allah.
Kawai a yi masa uzuri? Ai ba uzuri zaka fara maganar uzuri ba, ka fara bayanin hukuncinsa. Ka ce eh, nan abin da ya yi shirka ne, kafirci ne, amma a yi masa uzuri, jahili ne misali.
To amma ba mu san hukuncinsa ba, mu masa uzuri akan me yayi.
Yanzu ma fa zai janye.
A'a.
Domin ya ce ba annabi baya neman gaba ya gafarta zunubi, ba shi ake nema ya gafarta.
Ba annabi ne zai gafarta ba.
Ya ce ba annabi suke nema ya gafarta zunuban ba.
Ka dai Aujara, baka san yadda zamu yi da bakin nan naka ba, san ya zaka yi da bakin ka ba.
Zai dawo ya janye.
Yana ta faɗan tauhidi, shi bakin ka ya dage sai ya ja ka ga aljanna, kai kuma ka dage sai ka kai ku wuta da kai da bakin.
Wallahi.
To amma yanzu al'ummar musulmi, kuna ji?
Wallahi zai dace yana neman gafara maza Allah ya fi mai zunuba. Wallahi zai dawo wala ba ka ƙasashe da yi shirka. Wallahi ka ce
In yi shiru nan ko in na dage fa Nan ma janye ta zai.
Wallahi in ka dage Aujara ko Eh, wallahi janye ta zai.
A'a.
Wallahi.
To amma yanzu kafin Aujara, kafin ka zo ka sake cewa ka janye wannan.
cewa Astaghfirullah da astaghfir rasul.
Jama'a, kun ji ayar da Aujara ya janyo?
Walau an
Wai fa ya ga alhazai ne suna kimtsawa sun fara tahowa Madina. Alhazai suna kimtsawa sun fara tahowa Madina. Daga nan kuma za a tafi aikin hajji, saboda a Madina nan ba komai na aikin hajji, kamar inda za ku ji a karatuttukan mu masu zuwa. Cikin ayyukan aikin hajji babu komai a Madina ana.
Ƙwarai kuwa.
Babu komai a Madina. Kawai alhazan Najeriya ne, ban sanya aka suka tsara da abin nan hukumar aikin hajji ba, ake ɗauko alhazai zai a dinga sauke su nan Madina. Tsari ne na gwamnatin Saudiya, tsari ne na gwamnatin Najeriya, hukumar alhazai, wane ne yake kawo alhazai Madina ya fara sauke su, ban san tsarin waye ba, amma nan ba abin, ba komai na aikin hajji a Madina. Ba Madina ba ta da alaka da aikin hajji ko na sisin kwabo. Ba komai na aikin hajji a Madina. Inda ake aikin hajji shine Makka, inda ɗakin Allah yake. To amma saboda masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da yake cikin garin Madina, wannan masallaci mai girma, masallaci lamba ta biyu a masallatan duniya. Saboda wannan masallacin da kuma kasancewar ziyartar masallacin abu ne da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta, to sai ake sauke alhazai su ziyarci masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda ziyarar mashru'a ce, alal aqalli mustahabbi ne. Amma dan ka zo ka tafi baka kawo ziyarar masallacin ba, babu komai a aikin hajji.
Hajjin ka yi, umar
Hajjin ka tayi, umar ka tayi. Za ku ji ƙarin bayani. To ana kawo alhazai ne nan saboda me? Ziyartar masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To duk wanda ya ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma, to shi kuma wannan an shar'anta masa yin sallama ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
An shar'anta masa ya je ya yi sallama a inda kabarin manzon Allah yake, ɗakin Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha. To kun ji fa yadda karatun yake. Amma Aujara ya hau kan mimbari yana ziga alhazai cewa in sun zo kafin su tafi aikin hajji su yi shirka.
Sai su je wa Allah.
Ko kuma sun je sun gama tauhidi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, in sun gama su dawo nan Madina su yi shirka.
Yadda yake.
Me su yi shirka? Ga aya nan yana fassara musu ba daidai ba, ga aya nan yana mata fassara gatari, yana ɗora alhazai ka, yana ɗora alhazai akan wannan ayar ja'u ka. Ni ban san akwai wata ainun bayan kafin ɗin nan ba. Ja'u ka, ka fa yake cewa. Ina fata muna fahimta. Ni menene ma na sani ka luka ko?
Ai loka abu loka.
Eh, Shine kawai wazanin.
Aka ma shi ɗin ne loka abu
Shine kawai wazanin wannan kaɗin tasa, yana kama yana cewa ni ne Luka Ibnu Luka. Ka gane jama'a?
Tabbas fa muka fassara musu.
Babu wani dalili da ya ce aje a roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin kabarinsa. Kai, aje ma wai gindin kabarin manzon Allah ce za a yi addu'a, wallahi babu wannan dalilin a addinin musulunci gaba ɗaya. To ya ga alhazai sun shirya za su zo su yi aikin hajji, Allah ya gafarta musu zunubansu, su koma kamar ranar da iyayensu mata suka haife su. To shine yake ziga su, yake cewa in sun zo nan su tsaya su yi shirka. Sai ya jawo musu aya: walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ina ba ta muna fahimta. Lawajadullaha tawwaban rahima. Wannan ayar, kun san me suke makalewa a jikin ayar? Allah cewa yayi walau annahum, da a ce su waɗannan mutane da ake magana a kansu, idh zalamu anfusahum, a lokutan da suka zalunci kawunansu ta hanyar ƙin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙi, Da kawo uzuri na ƙarya, fakewa da uzurin ƙarya, da ƙin zuwa yaƙi ƙarƙashin wannan uzuri na ƙarya. Da a ce lokacin da suka yi wannan zaluncin bayan manzon Allah ya dawo daga jihadi, ja'uka, sun zo wajenka ya kai Annabi Muhammad, fastaghfirullaha, suka zo suka faɗi gaskiya, ba su faɗi wani uzuri na ƙarya ba, suka faɗi gaskiya, suka ce lallai ba mu da wani uzuri, wallahi kalau muke, kuma da muka ce inna buyutana aura, wallahi ƙarya muke, buyutuna laysat aura, gidajenmu ba al'aura ba ne, muna da komai, muna da kayan abinci, muna da waɗanda za su kula da 'ya'yanmu da matanmu, muna da komai, ba mu da uzurin da zai hana mu binka jihadi. Ja'uka, da sun zo wajenka, fastaghfirullah, suka nemi gafarar Allah, wastaghfara lahumur rasulu, kai ma ka nema musu gafarar Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, to da sun samu Allah tawwaban, mai tsananin jin tausayi, rahiman, mai rahama. Da sun samu Allah mai tausayi mai rahama ya yafe musu. Amma sai suke ƙarya, maimakon su faɗi gaskiya sai suke ƙarya. Ina ne? Koma aya 2 da ta wuce. Fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa. Sun zo suna rantsuwa da ƙarya, suna rantsa-rantsa na ƙarya. Sai Allah ya ce maimakon su zo suna rantsa-rantsa na ƙarya, ina ma a ce zuwa suka yi suka faɗi gaskiya kawai, suka nemi gafarar Allah, kai ma ka nema musu gafara. Ana magana game da munafukan da suka shiga cikin rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna ƙaryar imani. Ayoyin sun fara daga faɗin Allah ta'ala: alam tara ilal ladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Alam tara, baka ga waɗanda, alam tara ilal ladhina, baka yi duba ba, baka ga waɗanda yaz'umuna, suke raya cewa amanu, sun yi imani, bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, suke ƙaryar cewa sun yi imani da abin da aka saukar maka da abin da aka saukar gabaninka, amma ƙarya suke yi. Yaz'umuna annahum alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila taguti, suna so su nemi hukunci daga wajen ɗagutu ba daga wajen Allah da manzansa ba. Wa qad umiru an yakfuru bih, an umarce su su kafirce wa ɗagutu. Wa yuridu shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida, shaytan ne yake so ya batar da su bata mai nisa. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu ta'alau, ku taho, ila ma anzala Allah, zuwa ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, ku taho ku riƙe abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi sau da kafa, ra'aital munafiqina, zaka ga munafikai.
Yan Tijjani.
Yanzu ayan nan da take magana? Munafikai ake magana. Kaji, ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa, zaka ga suna kauda kai, kauda kai karara, suna zamewa zamiya karara, suna gocewa gocewa karara, ba za su taɓa yadda su miƙa wuya su bi Allah su bi manzon Allah ba. To su ne aka ce walau annahum idh zalamu anfusahum. Su waɗancan munafikan da aka ce me? Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Aka ce kuma fa kaifa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi. Su da aka ce suna zuwa suna rantsuwa ta ƙarya a gaban manzon Allah, su da aka kira munafukai sai aka ce da ba rantsuwar ƙarya suka zo suka yi ba, da gaskiya suka zo suka faɗa, da ya fi musu alkhairi, irin abin da Ka'ab ibn Malik ya shi da abokansa, saboda su ba munafukai bane. Wa ala salasati alladhina khulifu, wa ala salasati alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum Wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu innahu bihim ra'ufur rahim.
Zannu.
Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Sai aka ce ina ma kun yi abin da su Ka'ab ibn Malik suka yi, su da suka ƙi zuwa yaƙin, da suka zo sai suka faɗi gaskiya, saboda ba munafukai bane. Alabibu, su ba munafukai bane. Da suka zo kawai sai suka faɗi gaskiya, suka ce ga abin da kawai shine dalili, ba su da wata hujja ta ƙin zuwa, kawai suna neman gafarar Allah, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara.
Ka fahimce ni? Suka nemi gafarar Allah kuma suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara. A ƙarshe Allah ya gafarta musu. An yi haka ko ba a yi haka ba? An yi haka. To sai aka ce wa munafukai, kuma da kun zama masu gaskiya, maimakon ku zo kuna ƙarya, kuna ƙarya, kuna rantsa-rantsa na ƙarya, maimakon ku yi ja'uka ya halifuna billahi in aradina, ku yi ja'uka fastaghfirullah. Maimakon ja'uka ya halifuna billahi, maimakon ku zo kuna rantsa-rantsa na ƙarya, to ku zo ku yi ja'uka fastaghfirullah, ku zo ku faɗi gaskiya, ku nemi gafarar Allah. Akan wa ake magana? Ra'aital munafiqina yasudduna anka sududa. Akan munafikai ayat take magana. Lamirin walau annahum, wannan lamirin ya'udu alal munafiqina fi qawlihi alam tara ila alladhina wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli ra'aital munafiqina. Sune walau annahum idh zalamu anfusahum. To ku ji ayar nan fa, ku ji ma'anar ayar, wacce ma'anonin ayar sun zo a Qur'ani wurare daban-daban, musamman cikin suratul Tauba an faɗi yadda suke zuwa su yi ta rantsa-rantse na ƙarya. Ina fata muna fahimta.
Yahlifuna billahi.
Yahlifuna billahi ma qalu aw yahlifuna billahi sayahlifuna billahi lakum, sayahlifuna billahi lakum idan qalabtum ilaihim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun wa ma'awahum jahannama jaza'an bima kanu yaksibun. Yahlifuna billahi, yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qaumil fasiqin. Haka za su zo suna ta rantsa-rantsa na ƙarya, Allah ya tona musu asiri. Sai aka ce maimakon su zo su yi ta rantsa-rantsa na ƙarya, su zo su faɗi gaskiya, ja'uka fastaghfirullah, su zo su nemi gafarar Allah, kai ma ka nema musu gafara. Wai yau yan Tijaniya suka ce ayan nan wai tana nufin ka niƙi gari ka taho Madina, sai ka zo gaban kabari, sai ka ce wa manzon Allah, ina neman gafarar zunubaina, ka nema mun gafarar zunubaina. Ba kai kake gafarta zunubai ba, Allah ke gafartawa, amma ka nema mun. Wannan ma fa kaɗan ne suka yadda da haka.
A yanzu Aujara ma zai dawo fa.
Kaɗan ne suka yadda a ce manzala baya gafarta zunubi ɗin. Aujara, kai, ba na san ni kuma saka ka sake yin wata ridda. Aujara, ka yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya gafarta zunubi? Babu gafarar zunubai a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu arziki a hannun manzan Allah, babu talauci a hannun manzan Allah, babu ɗaukaka a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kashewa ba rayawa a hannun manzan Allah, ba numfashi ba mutuwa a hannun manzan Allah, ba komai a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na gudanar da halitta, ba komai a hannunsa. Laisa laka minal amri shay'un. Allah ya ce manzo Allah, ya kai Annabi Muhammadu, laisa laka minal amri shay'un, ba komai a hannunka na a gafarta wa mutane ko a azurta su ko a talauta su ko a yafe musu ko a kama su da zunubansu ko a sa su a aljanna ko a sa su a wuta ko a shiryar da su ko a bar su a ɓace, duka ba ka abin da zaka iya yi kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Aikin Allah ne shi kadai. Kai Annabi Muhammad ba abin da zaka iya yi. Laisa laka min al'amri shay, ba komai a hannunka na al'amari. To Aujara, ka yadda cewa gafarar zunubai ga Allah kaɗai take, babu ita a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Iyakacin abin da yake wajen manzon Allah shine ya addu'a, ya roƙa maka Allah ya gafarta maka. In Allah ya ga dama ya karɓa, in Allah bai ga dama ba ya ce ko sau 70 akai ba zai karɓa ba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Dan Allah kun san addinin musulunci a Aujara, in kun yi wa kanku adalci? Dan Allah kun san Qur'ani? Dan Allah kun san abin da manzo Allah ya zo da shi? Ku yi kanku adalci.
Laysa alayka innaka
Ga munafikai nan, ga munafikai nan, Allah ya ce istaghfir lahum. Ya kai Annabi Muhammad, istaghfir lahum, nema musu gafara. Aw la tastaghfir lahum, ko karka nema musu. Barka ji, in tastaghfir lahum 70 marratan, da zaka nema musu gafara sau shurin masaki, da zaka nema musu gafara ba adadi, lan yaghfir Allahu lahum, ka sani wallahi Allah ba zai gafarta musu ba, saboda a wajen Allah ba su cika sharuɗan a gafarta musu ba. Da haka ko ka yi musu istighfari, ka duba dai darajar addu'ar manzon Allah da girmanta, amma in ta bata cika sharuɗa ba a wajen Allah, ita ma ba a karɓa. Addu'ar wa? Addu'ar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. A ina? A cikin Alƙur'ani. Wa ya faɗa? Allah.
Allah ya ce annabi ya yi addu'a ko sau shurin masaki Allah ba zai karɓa ba.
Sun gane.
In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum.
Yaran yara ko za a yi so malala gashin tinkiya.
Ko sau malala gashin tinkiya zaka nema musu gafara, in dai munafukai ne ba su yi imani da Allah ba, wannan nema musu gafaran da zaka yi ma ba zai amfane su ba. To manzo Allah ba shi da wani abu face ya roki Allah, ba komai a hannunsa.
In Allah ya ga dama.
Laisa laka min al'amri shay. Yana raye ma laisa laka min al'amri shay, yana raye ba abin da ya rage masa sai addu'a. Yayi maka addu'a, amma ya zama shi ke ba da gafara, shi ke ba da arziki, shi ke ba da ɗaukaka, shi ke ture talauci, shi ma manzo Allah babu wannan a hannunsa sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba rage darajar manzon Allah ba ne, wannan sanin manzon Allah ne, sanin Allah ne, sanin abin da Annabi Muhammad ya zo da shi ne. To amma waɗannan jahilan, waɗannan jakai su Aujara, kana neman jaki ka samu mushriki, shikenan. Ina fata muna fahimta, haka Allah ya ce sun fi kowa daƙiƙanci. Eh, babu toshashe kifaffe irin mushriki. Wai alhazai sun taso za su yi aikin hajji, aikin hajjin daga baki ɗayansa tauhidi ne, Malam Habibu.
Tun daga farko.
Gaba ɗaya aikin hajji tauhidi ne. To wai guzurin da zai wa bawa alhazai shine ba su guzurin shirka, ya ziga su in suka zo Madina nan su yi shirka. Shine guzurin da zai musu, ya bauɗe ayar Qur'ani, ya mata ƙarya, ya ɓata ta, ya aiko alhazai nan in sun zo su yi shirka. In an yi magana ya su ce wahabiyawa ne ba sa ƙaunar annabi. To yanzu wannan ayar ba wahabiya ce, ayar nan yar wahabiya ce. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan, a wajen mu take wahabiya wannan ayar ko akwai a cikin Qur'ani? Al'ummar musulmi, Ku dala ku ɗauko Qur'ani ku duba, akwai wannan ayar a wajen ku ko tamu ce wahabiyawa ne, ko muna da Qur'anin mu daban?
Wajen ku akwai?
Ko muna da Qur'anin mu daban? Malam Habibu, da Allah game da wannan maganar janyewar Aujara ɗin nan, bayan an masa wancan kamun, maimakon ya sadu da ya imani ya miƙa wuya cewa alhamdulillah, tunda shi zuciyarsa tana ƙin tauhidin amma bakinsa ya faɗa, to alhamdulillah, yau Allah godiya, alal aƙal ya ja baki ya shiru. To dan ya yardar da ƴan uwansa waɗanda suke cin mushe tare, sai ya fito ya ce ya janye, wato ya yadda ko annabi zagin annabi ne, ya yadda ko annabi menene? Zagin annabi ne. To kawai yanzu matsalar da ta faru shine sun sake wani sabon karatu, ashe ana tuba daga zagin annabi. Ashe ana tuba daga zagin annabi. Ashe in ka zagi annabi sai ka sai data ta 250 ko 300, ko ba haka ba? Sai kawai ka sa'a sai ka ce na tuba, shikenan. To ina karatun da suka daɗe suna yi cewa wanda ya zagi annabi ko ya tuba jininsa ya halatta? Yanzu yau wannan karatu ya canza saboda Aujara ne yau ya zagi annabi a wajen yan Tijjaniya, tunda ko annabi zagin annabi ne. Malam Habibu, da Allah me zaka ce kan wani abun mamaki?
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, shi Nura Aujara, wacce kalma da ya faɗa ya zo ya ce ya janye ta, kamar da Malam Baffa ya yi karatu mai tsawo a kai, shine yana nuna cewa su fa yanzu game da zagin ma'aiki alaihi salatu wassalam suna da matsaya guda biyu. Matsaya ta 2003 ko kuma matsaya akan wahabiyawa da kuma matsaya akan idan Aujara ne yayi. To wannan shine karatu na farko da ya kamata dole sai sun fito sun mana bayani, shin yanzu zagin annabi, saboda gobe ma wani zai iya yi, za su iya cewa gobe ma wani ya zagi ma'aiki. To su tabbatar mana da hukuncin nan, in gobe suka ce wani ya zagi ma'aiki alaihi salatu wassalam, tuba kawai zai fito yayi, shikenan a wuce gurin.
Na'am.
Gobe mu muna jin gobe ne. Ku gane zancen na Aujara. Maɗatai, kai na san maɗatai daga gaske kake abin nan naka.
To.
Ba za ka yi wasa da wannan janibin ma'aiki, ba za ka yi wasa da maɗatai.
Tunda dai magana zagi Tijjaniya ba sa rabuwa da ita.
Ka ga magana da ka faɗi da 2026 Al'umma duk sun yadda. Da ka ce ko an tuba sai an kashe mutum, ba tuba gaba da zagin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan magana al'ummar musulmi duk sun ji sun gane a wancan lokacin. Sun gane ba a tuban nan, kawai kisa ne. To yanzu da Aujara kawai wai sai Aujara ya fito da wani bidiyo da minti 3 a cikin mota, wai ya ce ya janye, kawai ya zagi ma'aiki. Ta yaya ya zagi ma'aiki? Shi ya ce ya zagi ma'aiki. Kun san ta ya? Ya ce wannan ko ɗin zagin ma'aiki ce, shi yasa ya janye, ya yadda ya yi. Ku daina saɓani da Malam Lawan Da Malama Hotoro akan abin da ba su ba, su yadda sun yi ba, kun ce yayi. A'a, shi Aujara ya yadda yayi.
Ya yadda ya zagi annabi.
Jama'a, Aujara shahida ala nafsihi bi annahu sabbar rasul.
Shi yanzu Aujara ya yadda ya zagi annabi.
Kawai matsalar Ya za a yi tun da ya yadda sai ice kawai wai abin da zai shi ne ya zo ya janye.
Haka ake yi?
Haka ake yi. Shi ne matsalar mu fa, ba matsalar yayi ko bai yi bane ba, an gama da wannan.
Shi ya riga ya yadda cewa ya zagi Ya bai zagi annabi, ai ba zai zo.
Wannan ya yadda, ai gashi ya zo ya janye. Zai janye ne?
Ya To me zan janye?
Kai da baka Kai da baka Dutsen tashi da bai bayar janye.
A'a, me yazo ya janye? A'a, me ma ya janye din?
Me ya janye? Ya janye zagin.
Aujara, ka ja, me ka ja?
Me ka janye?
Zagin ko?
Ya janye zangi.
Zagin annabi da batanci ga annabi.
Ya janye To bi sai muka ce da kai Aujara.
Kaga ya yadda yayi.
Ya yadda yayi tun da laifi ya tabbata yanzu.
To.
Ko Abdul Jabbar bai da yayi ba ko? Da aka yanke mai hukuncin kisa ce yake cewa bai ba ai.
Cewa bai ba, amma Aujara Yadda ya zagi.
Aujara ya ce yayi. Saboda haka yanzu Aujara fa kai ka fi Abdul Jabbar munin yanayi. Dan Allah Aujara, ka fahimci magana na da muke. Kaga kaka zo ka da ce mana tsawa, muna tsorata, muna jin karatu muna tsorata. Ka tsaya, ba tsorata ba za ka yi ba, ka san ba mu tsorata ba. Ka ba ta tsorata ba ba. Abin da muke cewa shine ka faɗi magana. Sai muka zo muka ce wannan magana da ka faɗa tauhidi ce. Haka ne mala, haka muka ce ko?
A yace shi zagin annabi.
Sai ya dawo ya ce a shi zagin annabi.
Shi annabi ya zaga ba tauhidi.
Tun da ce mu fa ba mu muka ce ka zagi ma'aikin ba, kaga mu ku kuke lanka mana mun zagi ma'aiki ko muna turiya kai ko muka ce baka zagi ma'aiki ba, Ka yi tauhidi.
Amma mala an yi jaki.
Muka gode maka. Wai kawai sai kana kace a ni wallahi zagin annabi dai, to kuma kawai ka ce tuba za ka yi.
Shi Aujara, kana ji mala biyu?
Wanda ka wanda sauka da
Eh, kana ji, shi fa wai da muka ce yayi tauhidi fa shine mana raddi, yace a annabi ya zaga.
Shi Wallahi shirka yi.
Shi annabi ya zaga, shi ba tauhidi yayi ba. To kaga yanzu kai Aujara ka zo ka tabbatar wa duniya cewa kai annabi ka zaga, ba tauhidi kai ba.
Ana wata magana taka.
To inda matsalar take malam Habibu.
Ka ce wai babu jaki irin dan Tijjaniya ko ka tuno?
Ba na faɗa ba malam, kuma jama'a duk suna ta bibiya sun ga magana nan gaskiya ne.
Wai a ce ka yaba Allah, ka yi tauhidi, ka zo ka ce ƙarya ne, ka janye.
Shi kai ba tauhidi Kai annabi ka zaga.
Kai zagi ba. To shi kenan, mun ji alaka, mun ji kai zagi, tunda ka ce kai ba yadda muka iya ya zami.
To mun
Tunda ka ce kai zagi, to yanzu ya za a yi da zagin nan da kai? Shine yanzu matashi da malam yake so a tsaya.
Shi zagi ga annabi tun da yanzu kai ka dage ba tauhidi kai ba, zagi kai, annabi ka zaga.
Zagi kai. To yanzu ya za a yi da wanda ya zagi mai?
Yanzu zagin annabi dama janye zuwa ake a sa igiya a janye.
Shi ma sai muka samu kana da tsohuwar magana a Aujara cewa ko an tuba sai an kashe mutum, jini ya halatta.
Ma'ana kenan zagin annabi ba igiya za a sa a janye shi ba.
Janye shi ba.
Kawai zuwa za ka yi ka ce ga wuya na, ni gaskiya ba tauhidi ne ba.
Ka kaiwa Maɗatai kuma maɗatai zai kaiwa.
Ni gaskiya ba tauhidi ne ba, ni gaskiya annabi na zaga, ga jini na ya halatta.
Ni wallahi ga wuya na maɗatai, dan Allah a sare, dan Allah ba maɗatai ka taimaka.
Shine.
Shine asalin abin.
Wannan shine gaskiya.
Wannan shine gaban malam.
Amma ka zo ka tsaya ka yanke wani karatu da an jima ana ji cewa duk wanda ya zagi annabi baya tuba sai dai a kashe shi.
Sai dai a kashe shi. Kuma kai gashi ka zo ka ce ni gari jama'a na zagi ma'aiki.
Kuma da
Malam Baffa, shekaran jiya ka zo ka ce mutumin nan yayi tauhidi.
Ni tauhidi na ce. Ni fa ban ce ya zagi annabi ba.
Ka ce yayi tauhidi, ya kyauta, ka kawo ayoyi, ka ce magana ka daidai ce. Kawai zai ce shi wallahi ba haka bane.
Shi Shi annabi ya zaga.
Shi sharka yi, shi zagin annabi ya Shi ya zagi annabi. To yanzu mun ji, malam Baffa, ka ja da shi dan Allah.
A'a, to ya na iya ni ya na iya ni na ce ya ya ki yadda.
Ka masa Kawai matsalar ka dai guda ɗaya da kake nema yanzu shine tsohon karatun na cewa ko an tuba kisa ne.
Ya ki yadda.
Jini halatta.
Harshen karatun tunda yanzu shi ya tabbatar shi annabi ya zaga ba tauhidi yayi ba.
To ya je ya miƙa wuyansa, ba janya zai zo ya mota ba ko?
Shi ba tauhidi yayi ba, annabi ya zaga. Ba tauhidi yayi ba, annabi ya zaga. To shikenan, to me za a yi? To zo ka janye. A yana yi. Ba tauhidi yayi ba, annabi ya zaga. To zuwa zai yi ya janye Ko kuma ya miƙa wuyansa, saboda karatun duk wanda ya zagi annabi ko ya tuba a kashe shi.
Ko wuya zai miƙa kawai.
Ina wannan karatun?
To jama'a, wannan ita ce gaban malam Baffa ta farko. Ta biyu, yan uwa.
To.
Wato Aujara akwai baro aiki magana.
Subhanallah.
Wato ta biyu, yan uwa, bayan wannan gabar da malam Baffa yake so a fito da ita, dan Allah ku tsaya. Sai gaba ta biyu. Cewa ba ma bauta wa kowa sai Allah. Ko da annabi sallama da waninsa ba a bauta musu ko ba tare da Allah. Sai Maɗatai ya zo ya faɗo ta magana da ya yadda kishiyar wannan ce. Ya ce su suna neman taimakon manzan Allah sallallahu. Ashe neman taimakon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi abu da ba mai iya sai Allah. Ashe shi Maɗatai ya yadda yana cin Aujara ya yadda yana cin karo da kuma mai ba a bauta wa kowa sai Allah.
Shi Aujara.
Ashe isti'an neman taimako bauta ne. Mana dan na mana sautin Aujara ɗin nan, jama'a su ji shi su ƙara fahimtar me muke faɗa.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
Sayyidina Muhammad
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih.
Wato dole ya ce hasbunallahu, Mal Habibu.
Wai shi yayi.
Dole ne Aujara ya ce hasbunallahu. Me hasbunallahu? Akwai bala'in da ya kai maƙiyanka? Mu ba kana kallon mu maƙiyanka ba, abokan gabanka. Ka yi magana mu ce wannan maganar tauhidi ce, kai kuma ka zo ka ce annabi ka zaga. Dan Allah akwai bala'i? Ai dole ka ce hasbunallahu. Wannan irin bala'i ne wannan? Yanzu ai mu ake tunanin mi ma sharri ko mu ce kai ma ka zagi annabi, ka zagi annabi. Muka zo muka ce a'a, wannan ba zagin annabi ba ne, tauhidi ne. Wannan kalma babu komai a cikin abin da Aujara ya faɗa. Ba mu duba wakiyayya da take tsakanin mu ba. Wai mu masa sharri, mu ma mu ce to mu ma alhamdulillah mun kama ka, kai ma nan ka zagi annabi. Sai muka ce a'a, tauhidi, abin da ya faɗa tauhidi ne. Shi kuma ya dawo ya ce a shi bai yadda ba, shi annabi ya zaga. Shi bai to kaga dole ya ce hasbunallahu wa ni'mal. Wannan irin bala'i ne wannan?
Duk duniya ba ta irin bala'i ba.
An taɓa yin wannan bala'i?
Aujara fa kai da
A ce kana faɗa da mutum makiyanka, ba faɗa yake da mu ba, yana kallon mu makiya. Mu ne za mu ce maganar ka tauhidi ne, kai kuma ka dage cewa annabi ka zaga.
Kuma wai kaza iya abin da zaka yi aka kashi da wai ka ce na janye.
Kuma ka zo ka canja karatun zagin annabi. Karatun zagin annabi shine ko ka tuba sai an kashe ka.
Ya za ka Maɗatai ba zai yadda ba.
Haka Maɗatai yayi bayani. Kai ma haka kai bayani, kuma ban sanya za a yanzu Maɗatai ya yadda cewa ka zagi annabi kuma za ka tuba ba.
Saboda kai sunan ka ya kama, ka san malam babba.
Eh mana.
Shi Maɗatai wallahi ko ka tuba kashe ka.
Ya ce. Eh to amma ka gani ai ban yadda na zagi annabi ba.
Kuma me kai a lokacin shi?
Ni na yadda cewa na zagi annabi.
A baka yadda ba.
Wai saboda na ce ku.
Saboda ka to shi ma Maɗatai sai ya ce ku.
Shi ma ya ce ko.
Sai ice kuma ko ɗin nan da na faɗa ma ni na yadda na zagi ma'aiki.
Shi ya ce ya yadda ya zagi.
Kuma yanzu kana zaton Maɗatai ya baka wutar.
To Gaskiya muna jiran karatun da Maɗatai zai yi a kanka, za ka canja karatun zagin annabi daga cewa duk wanda ya zagi annabi jininsa ya halatta ko ya tuba, ka yi sabon karatu cewa wai janyewa ake yi.
Maɗatai fa dole ya
A ƙarya kake, a ƙarya ne.
لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
To wannan shine salatin fatinka na ƙarshe, salatul fati na ƙarshe da za ka yi, saboda ka riga ka zagi annabi, kuma duk wanda ya zagi annabi jininsa ya halatta.
Wannan ko salatul Fati cece shi ba.
Shikenan. Wannan salatul fati ya zama shine na ƙarshe da zaka cika da shi.
Ka je wajen Maɗatai nan Maɗatai.
Ko ba haka ba?
Yanke ma.
Amma lallai ka san yadda za ka yi ‘yan uwanka ‘yan Tijjaniya cikin rufin asiri, ba sai mun sa hannu ba, bari a ce an tada rigima. ‘Yan uwanka ‘yan Tijjaniya kawai su tsayar maka da haddi, ko ba haka ba? Kuma su yi wa hukuma bayani su ce mu ne muka kashe shi saboda ya zagi annabi, kuma ya zo ya tabbatar wa duniya cewa annabi ya zaga, ba tauhidi yayi ba. Ko ba haka ba?
‘Yan uwa na kusa da na nesa, wani saƙo ne takaitacce da zuwa ‘yan uwan musulmi muminai muhsinai.
Wannan takaitaccen sako, Malam Habibu dan tsaya. Wannan takaitaccen sako da zai aiko shine yana so yana ƙoƙarin fafutukar jawabi cewa bayanansa da suka gabata zagin annabi ne, ba tauhidi ba ne, shine sakonsa.
Shine sako.
Waccan magana da ya akan hudubarsa da ta gabata akan mimbari, annabi ya zaga, ba wai tauhidi ya tabbatar ba.
Yana so ya tabbatar Yanzu zai yi tauhidi.
To yawwa, amma yanzu ne zai dawo ya tauhidi. Waccan magana da ya faɗa gaskiya zagin annabi ne.
Farko.
Eh, ba tauhidi ba ne, zagin annabi shine sakonsa.
Dangane da huduba da muka yi satin da ya wuce, ma'ana Juma'ar da ta wuce,
To.
Ha.
wanda
Ga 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 ga.
wasu suka ji wata kalma a cikin abin da muka gabatar na cewa bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya samar da kowa da kowa da komai da komai. Kuma ina shaidawa tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah.
Ya janye ko din. Zai iya maimaita.
A ya riga ya wancan ai zagi ne ya janye.
Na fito da ma'anar abin da muke nufi cewa ba ma bautawa ainihin wato kowa, annabawa, manzanni, mala'iku, bare malamai, bare waliyai, bare kowanne mutum da muke kallon girmansa.
Ya rasa yadda sai da magana. Ya rasa yadda zai da kalma. Bashe ya faɗa.
To wannan kalmar Da aka ji ta ko To ta ɗauki hankalin wasu, sun haɗa ta da wata magana daban cewa
Yawwa.
Wannan kalma ta ko.
an ce ko.
Wacce magana daban? Waccan ma ko ce, ya zaka ce magana daban? 2023 ma ai akan ko aka yi, kuma yanzu kai ma ka zo ka yi ko.
Kuma ya yi yanzu ya ce ko.
Wai kuma wai tasa ko din daban. Wai an haɗa masa da wancan ko din.
Na ga K0 ce tamu kuma KO.
Eh, amo eh, wancan KO muka shi K0.
K0.
Amma ba haka ba, haba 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 Aujara. Wai an haɗa masa ko ɗinsa da wai tasa daban shi ko ɗin.
Wai shi tasa ko ɗin daban.
Ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ina so in tabbatar wa al'ummar duniya da take kallon masu fahimtar harshen Hausa. To in dai wannan kalmar ita ce ta dame ku cewa an faɗe ta, ku kun fahimce ta a wajen rashin ladabi ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to mun janye wannan kalma.
A'a, ya za mu ya fahimce ta haka? Wato ashe kuma dama 2023 kun san mu ba haka muke nufi ba, kawai fahimtar mu kuka yi. Yanzu 2023 dama da muka ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ba a neman taimakon sa tare da Allah, Allah kadai ake neman taimako.
Kai wallahi Aujara da raina hankali ne wallahi.
Ashe kun san ba haka muke nufi ba.
Kai wallahi Aujara da raina hankali ne.
Yi shi akwai abin da yake nufi.
Amma wasu
Mu ko din ce mu ba mu isa mu ce muna nufin alkhairi ba. Amma shi yanzu tunda dan Tijjaniya ne, ko ya ce ko annabin, shi alkhairi yake nufi, bai nufaci zagi ba.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Jama'a, kun taɓa ganin bala'i mutum makiyanka su zo su ce abin da ka faɗa tauhidi ne, ka dawo kai kuma ka ce shirka kai, ka dawo ka ce annabi ka zaga, ka dawo ka ce zagin annabi ne, kuma ka zo janye zagin annabi, kuma kai ta waɗannan abubuwa kana ba wa kanka kunya a idan duniya. Yanzu ko annabi, ashe kai ka san dama akwai ƙofa cewa mutum zai iya faɗin abun ya zama abin da yake faɗi, abin da ya nufata alkhairi ne, ba wai ya nufaci zagi ko ɓatanci ba, ba kuma ya nufaci ƙasƙantarwa ga manzon Allah ba. Ashe akwai wannan ƙofar. Yanzu sai da Aujara abin ya zo kanka, kai ma ka faɗi ko sai ka gano cewa
Ni matsalar hukuncin da yake bambanta wala daga 2023 zuwa 2026.
Tasa ko ɗin daban.
Ni matsalar.
To model ɗin ne, ka san aka yi abu model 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 ko mota ce 2023 yanzu da 2026 zaka ga da bambanci bambanci.
No Shi yasa New Testament ne.
Eh, Zaka ga salansar wani lokacin ba iri ɗaya ba.
Tijjaniya New Testament.
Injin ma za ga an canza, bodin ma za ka ga wasu abubuwa sun canza. To ko ɗin ce waccan tamu model ɗin 2023 ne. Shi kuma wannan model 2000 ko ce, amma model 2026, to ita ce za a iya tambayar mutum me yake nufi.
Ita a 2026.
Eh, amma mu 2023 ka san all modern ne, lokacin ba a tambayar mutum me yake nufi.
Ba tambaya. Kawai ya zagi ma'aiki. Kuma sannan kisa ne hukuncin.
Yawwa, ka gane. Kuma kisa ne hukuncin. Amma na 2026 an samu ci gaba, an samu sabu, kaga sabon model ne wannan.
Shi kuma yanzu za a iya tambaya? Za a iya tambayar mutum me yake nufi? Eh, za a tambaye mutum.
Za a tambaye ka me kake nufi, akwai ƙofa ma za ka iya nufatar alkhairi ma.
Ɗaya. Ɗaya, sannan na
Asali ba ma dole ya zama zagin annabi ba.
Sannan na biyu, in ma ka yadda zagin annabi ne kuma ba lallai hukuncin
In ka yadda ma zagin annabin ne, ba babu zancen wai ko ka zagi annabi za a kashe ka ma, janyewa ma ake.
A mota ko za ka fito 2026, kai, masha Allah.
2026. 2026.
Abubuwan 2026
2026.
Eh, 2026 gaskiya.
Eh, kana gane karatun nan ba?
New Tijjaniya New Testament kenan.
Kana gane karatun nan?
Na gane.
Yawwa. To da haka a malam Madatai, a wa yake? Arzai, ai madatan ne kusan duk kaga suna tare. Malam Aujara. To da haka yanzu wannan lamari, Malam Aujara, gaskiya ya zama lakamtu sun malakamtu.
Malakabtu sun malakabtu. Ban gane lakabtu. Ku dawo da
Ko na tabbatar da kalmar ba ma bautawa mala'iku ko mala'ika.
Annabi fa.
Ba ma bautawa annabawa, ba ma bautawa manzanni, ba ma bautawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za mu bauta musu ba gaba ɗaya.
Barkaji.
Allah kadai shine abin bautar mu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu a wajen dukkan harkokin.
To a taƙaice dai Aujara, waɗannan jawaban naka in duka mun karɓe su ba tare da ma mun tsaya tsokaci na filla-filla ba. Mun karɓe su a matsayin ka janye kalma da ka faɗa ta ko saboda ɓatanci ne. Duk da yanzu ka zo kai mata ƙofa ba irin 2023 ba.
Wallahi mala.
Yanzu kai mata ƙofa cewa za ta iya zama za ka iya faɗa ya zama ba zagi kake nufi ba.
Marina. Eh, yanzu
Amma kaga a 2023 ko ɗin nan kawai zagin annabi ne, cin mutuncin annabi.
Kuma hukuncin ta a 2023 kaga shine halaccin jinin wanda ya faɗe ta.
Amma Kawai iya janyewa ne kawai.
Yanzu mu karatun da ya rage mana, Maɗatai, kai da Arzai da Maɗatai duka mu haɗa su da Allah, Aujara da Maɗatai. Yanzu karatun da ya rage mana shine, da Allah muna son bayani. Aujara ya fito ya tabbatar cewa shi fa Annabi ya zaga, ba ɓatanci yayi ba. Annabi ya zaga, ba tauhidi ya faɗa ba. To zagin Annabi dama janyewa ake yi, ko kuma duk wanda ya zagi Annabi jininsa ya halatta? Ina wannan karatun, Malam Habibu, shine haka ne?
Wannan shine, yan uwa musulmi.
Na ga lokacin sallah yayi.
Wannan Wannan fitowa da wannan gaba daga Aujara abu ne da zai ƙara da al'umma suke buƙata gaskiya. Da yanzu duk al'umma, Sheikh, za su fa kasa kunne suna jiran me Aujara zai ce. Da gaske ne daga yau in mutum ya ce ko in ya faɗo ta kalma ana buƙatar yi jawabi me yake nufi? Akwai ma'ana mai kyau kenan da za ta iya zama ba matsala, irin yanzu yadda shi ɗin yake so ya raya wa kansa. Na biyu, shin hukuncin wanda ya zagi Annabi sallama, ya ce masa ko yadda kuka ce ɗin nan ka zo ka janye, ka ce ka ce ko kuma ko ɗin nan batanci ce ka janye, to me hukuncin da zai biyo baya? Wallahi wannan hukuncin fa al'umma fa suna sane ba, ba sa bacci fa, suna sane. Saboda haka Aujara, dole ka fito da waɗannan gaɓoɓi masu muhimmanci, al'umma su fahimta su gane. Malam, na ga akwai masu kira ne, ga kaɗan daga waya.
Eh, to ba to shikenan. Bari mu ba da ɗan damar kiraye-kiraye don kuma mu ji irin al'ajabin da kuke ciki.
Yau saboda
Ko ba haka ba, mu ba mu yi muku adalci.
Saboda kaga mu dai mun riƙe karatu.
Masu saurare, ku fito kuma da ku yi bayanin al'ajabin da kuke fama da shi. Za a iya kiran mu akan wannan lamba tamu da kuke ganin ta a rubuce, wato 09061381643, wacce kuka saba kiran mu akai. Muna so mu ma mu ji irin al'ajabin da kuke ciki. Bismillah. Amma WhatsApp call, kamar yadda kuka sani, WhatsApp call only.
Ka san ni akar makalla wannan bayanin na Aujara na ɗauka Maɗatai ne kawai zai yi, ba sai yi Aujara ya fito ba. Saboda kaga bayanan ai bai kamata a ce shi kadai zai dinga jawabi ba, Maɗatai bai ce komai ba har yanzu.
Gaskiya da mamaki.
Wancan karan Maɗatai ya yi jawabai da sun fi nashi yawa. Aiki kira.
A muna jin ka.
Amma a wannan karan sai ya zama wai Aujara shi yake so ya ta amansa yana lashewa shi shi kadai. To ba matsala a hakan, amma dole ka fito ka gaya mana yanzu hukuncin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar Hadeja.
Akramaka Allah, ina gaisuwa, barka da wannan lokaci.
Malam Abubakar Hadeja, muna tare da kai. Me kai mamakin da kake ciki?
Ai malam, dama Hausa suna wani karin magana da cewa ba shi sharri dan aike ne. Har sai ya aiko sharri wajen mu Ahlus sunna, kuma yanzu ga sharrin ya dawo kansa. Allah ya jarrabe shi da abin da ya zaka mana mun aikata shi, kuma yanzu ga ya tabbata a kansa.
Na'am.
Dama suna cika Ubangiji duk mutumin da ya yi abu kamar sa da ya abin da ya dawo kansa. Eh, dan haka ba abin da zamu ce mana sai dai mu ce da kamtu summa da kamtu.
Malam Abubakar, to muna godiya. Jazakumullahu khairan. Mun gode sosai. Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Nura Gambo Yahuza daga ƙaramar hukumar Gwarzo.
Malam Nura daga Gwarzo, muna maraba. Bismillah.
Ya shabba ku da wannan ƙoƙari da ake mana, Allah sa ka da alkhairi.
Amin, amin, Malam Nura.
Kamar yadda malamai suke faɗa, la ya juzu ta Ya kamata malam ya fito ya wannan tambayoyi da kuka mai, ya ba mu amsa akan lokaci.
Na'am, ya fito ya bada amsa, eh.
An dai Aujar ne da an jima zai yi.
Eh.
Mun Waɗannan tambayoyi. Insha Allah wannan shine a taƙaice. Allah ya ce.
Jazakallah khairan, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Ya Sheikh.
Barka dai.
Ya Sheikh, kana tare da Ismail daga Zira, ƙaramar hukumar Makarfi Local Government.
Malam Ismail daga Makarfi, muna maraba da kai, bismillah.
Yeah. Ma Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Kuma wannan mawdu'i da kake tattaunawa, wato in dai musulunci za a irin wanda aka sauka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato dole ne a dawo kan tafarki. Duk wani in abu ya faru suna gaggawa, in abu ya shafi Ahlus sunna suna gaggawa su fito su yi magana a kai ba tare da sun tantance, sun duba, sun gani matsala akan harkar ilimi ba. Sai daga baya bayan sun yi kuma jama'a duk sun gani, sun yaudari da abin da suke faɗa. Za su ga abin kuma su abin ya gagare su faɗi gaskiya, gaskiya ta gagara fita. Sai wani lokacin kawai zaka ga an tsince ta, in an dawo gaskiya za a zo ka ga sun ka tsinci gaskiya suna faɗanta, kuma daga baya za su zo suna
Akwai ko ɗan ɗaya rubuce wajen ka ko? Ko ɗan ɗaya rubuce a wajen ka?
Kama ban abin nan ɗinta ba.
Ganin kan cikin da take. Allah saka da alkhairi, malam, na
Jazakallah khairan, muna godiya sosai, jazakallah khairan. Mun gode. To, kun ji tsokacin al'umma da mamakin da su ma suke yi akan wannan lamari. Muna jira dai mu ji ya aka yi aka haihu a ragaya. Wato ya aka yi wannan hukunci ya canza. Ko? Ya aka yanzu wanda ya zagi Annabi janyewa zai yi, ba jininsa ne ya halatta ba. Yaushe wannan karatu ya canza? Maɗatai. Yaushe wannan karatu ya canza? Zagin Annabi kuma ashe wai zuwa za ka yi kawai ka janye da yar data haka kaɗan. Baka ma sha wahala ba, ko awa 2 baka yi ba.
Wallahi.
Salamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Malam, barka da wannan lokaci.
Masha Allah, da wa muke magana?
Kana magana Bukhari Balarabe daga Zaria, Kaduna State, Nigeria.
Malam Bukhari daga Zaria, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Bukhari.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam, ni dan tsokacin da nake so in yi a nan shine. Wayannan mutanen ba Allah ne a ransu ba.
Kwarai, ya bayyana.
Kuma dukkan al'amuran su suna yin shi ne domin kare wasu muradi nasu. Ba suna yin abubuwan su ne domin manzon Allah ba, sun fake da guzuma ne suka domin su harbi karsana. Domin su kare su, su kare muradinsu, sannan kuma su kare wasu muradai nasu na karan kansu. Saboda haka malam, a ci gaba da ba.
Jazakallah khairan, muna godiya sosai, muna godiya sosai, Malam Ismail. Ga wannan daga Libya, Wani dan uwa.
Allah sarki.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka dai, da wa muke magana?
Yau kuna magana da Ahmad daga Travelers, Libya.
Malam Ahmad daga Libya, muna maraba. Bismillah, Malam Ahmad.
Yau to malam, Allah ya saka muku da alkhairi, kai da babban ɗalibinka Malam Habibullah kenan.
To shine malamin nawa ne ma ni ko
Wato malam muna da gaskiyar magana.
ko shine
Allah ya ce mu gaskiya. Bisa wayar mana da kai da kuke ta yi, malam, wallahi muna ta gane ina aka sai ka ga ta tabbata da mutanen banza.
A ya tabbata mutanen banza na ƙarshe ma kuwa.
Wallahi malam, da in na ji malam kana wa'azi, kana magana, yayin ce to wai wannan malami, wannan wani kalan malami ne haka, ga abin da muke kaka da kakanni, amma kuma ya zo yana ta kawo sababbin abubuwa. Sai ga shi ta tabbata.
Allah sarki.
Gaba da bayan ka, Allah ya kare mana irin irin ku malam, irin su kai su malam.
Irin su Malam Lawal Triumph, Allah ya tsare mana kuma Allah ya shiga lamarin waɗannan
Amin, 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 amin. Muna godiya, Allah ya saka.
Taka
Eh, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Mun gode sosai. To ina ga Malam Habibu zaka rufe mana da abin da ya samu. Muna godiya malam, jazakallahu khairan. Malam, me zaka ke son ka rufe?
Ina ga mu tsaya haka sai zuwa.
To jama'a, saboda lokacin sallah, insha Allah za ku ji mu da ɗauke da wasu abubuwa nan gaba insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Baffa Hotoro.
Barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Jibrin Alhaji Manu, ma masoyin ku, masoyin sunna, masoyin duk wani ahlus sunna wal jama'a.
Masha Allah, muna maraba da kai.
Na gode Sheikh Baffa, ina gode muku duka na ce ba. Akan wannan kadiyar da za a tattara masa makullan duniya gabaki ɗaya a gabansa ya buɗe ya fita, na rantse da wanda ya ne bai sai fita ba.
La ilaha illallah.
A ba shi da mafita.
Kun toshe kofofin gabaki ɗaya duk, kun toshe hanyoyi, kuma shi ya ɗaure kansa da kansa. Munafurci ke da dodo.
Munafurci fa dodo.
Ƙwarai.
Sai na biyu, kuna mantawa da wani mutum guda ɗaya, kun riƙe Maɗatai. Maɗatai, ai Maɗatai yana da abokan mutuwa. Ina kuka bar Chief Junaidu wanda yake rantsuwa akan ƙarya cewa ko za ka cewa annabi ko?
A lalle ka ji karatun nan.
Allah ya ci wannan wuri ko zai ji da ko ɗin nan nashi.
Eh, ka gane ai akwai, in ka lura da ni, akwai waɗanda ni a Tijjaniyan ma ko kallo ba su ishe ni ba, ka lura?
Tiri ijiyon na Bauchi kenan, na gode mutum.
Ka lura ko?
Na lura, na lura.
Yawwa, to za ga akwai wasu ni ko kallo ba su ishe ni ba. Saboda gaskiya ba su ishe ni kallon ba, kuma hakikatan ne ba majazan ba. Hakikatan cewa ba su ishe ni kallo ba gaskiya, waɗannan in ni na ce zan musu raddi, ai abin ba ma kyau zai yi ba. Saboda ba ma sa'anni na ba ne ba, abokin ma ba abokan magana ta ba ne.
Kaga kamar wannan mai farfaran da ya daɗe yana yi, kaga wannan ko ba komai ya daɗe ya Tijjaniya.
Alhamdulillah.
Amma wannan waɗannan shirme, wani waye, wani waye, wani waye, waɗannan yaran aini ina ganin su zero ne. Zero nake kallon waɗannan yaran, shi yasa za ga bana kula su.
To don Allah ka ce musu na ba su like su nemo Alhaji Anisi su taimaka musu a irin wannan ɓangarori na shirka shirkan da suka ƙure a ciki.
Ko Alhaji Gara, ko Alhaji Anisi ko Alhaji Gara.
Algara.
Na manta su yauwa, na manta suna, akwai ɗayan banda Alhaji Anisi.
Eh, akwai Alhaji Gara. Ina ga shi kake nufi, eh.
Alhaji ga ina ga shi ne. To su nemo ire-iren su tattar kai, kamar magana na ma dai ta farko, da za a haɗa shi a ce makullai za su buɗu mutum ya fita a wannan kes irin nashi nan, wallahi baya da mafita tun da kake masa tauhidi.
A'a, ba mafita.
Yace maka ba tauhidi ba ne.
Ba mafita. Shi adabi ya zaga ba.
2023. A 2023 wannan kalman ga inda take, yau kuma a 2026 kuma ta canja kuma addini.
Yanzu dan Aujara ne ya faɗa yanzu.
Eh, wannan ya tabbata malam. Jazakallahu khairan malam Jibo, muna godiya.
Muna godiya.
To na gode Baffa, na gode Sheikh Baffa, Allah ya kara muku basira.
Jazakallahu khairan. Barakallahu. Amin.
Allah ya kara muku basira.
Amin.
Na gode.
Amin.
Masha Allah.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.